Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Muna muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Sai dai muna roƙonku, idan wannan ne farkon shigowanku wannan channel ɗin, don Allah ku danna mana subscribing kuma ku yi liking na bidiyon nan, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ku saurari irin makircin da aka yi wa Sheikh Albani Zaria kafin ya gina makarantar shi. A yi sauraro lafiya.
Lokacin da na dawo anguwan nan, jama'a, ni dan Muciya ne gaba da baya, wa walidin wa ma walada. A nan aka haife ni, nan nima na haifa. Allah cikin ikon shi ya dawo da ni anguwan nan a matsayin dan haya. Sai lokacin duk da lokacin karatu ya sai kasala ta fara ainihin hawana. Ga masallaci nan wanda abokina ne ya zo ya gina masallacin. Ni ne na wuce gaba aka yi dalilin sayan filin. Dattijan nan Alhaji na Ayuba, saboda mutunta ni da yake, da ya ji ni ne na wuce gaba, sai da ya rage rabin miliyan. Miliyan 5 aka yi cinikin filin, amma da ya ji cewa da ni a ciki, sai ya ce to miliyan 4 za a bayar da 500,000. A cikin gidana aka zo aka yi cinikin, aka zo aka samar. Ni ne na kawo wanda zai taimake shi, bako ne, ba daga nan garin yake ba. Shi wanda zai yi ya zo ya karatu ne a garin nan. Na wuce gaba aka tsara komai, jama'a. Amma abin mamaki, wai sai ga wasu zindiƙai daga nan anguwar, wai sun je sun same shi, saboda yaro ne ƙarami, sun buga kwakwalwar shi. In muka zo za mu tafi karatu Muciya, sai in ji na jin kasala, sai na ga ga masallaci, a rinka taruwa mana ana karatu. Kawai wai ashe yana dawowa garin, wai sai suka same shi, ashe kai dan salafiya ne? To duk gari an shiga ana zagin ka, mutuncinka ya zube, kai ashe dan salafiya ne, kana tare da su Albani. Ya ce me yasa? Ce to Albani yana yin karatu a masallacinka. Ni ban san haka ta faru ba. Gari ya waye, mata zan fara karantawa, na ce mata su je su taru. Mata suka da suka ce an koro su. Na ce a me yiwa an sa wani mai gadi ne bai san ku ba. Na je da kaina, ina zuwa, malam ka ci mutunci na, ka zubar min da mutunci, duk gari ana za yadda ka ga haka. Na natsu, me ya faru? To an je ana cewa shi dan salafiya ne, shi dan kaza ne, ana kaza. Na ce wai me ya faru? Don ni ban ji menene. Ka zo ka fara karatu baka gaya min ba. Sai na ce a na san na isa ne, na san na isa ne. Kun tuna labarin da na baku tumɓuko muku abin tun a Makka, wata polytechnic da aka gayyace ni na gabatar da jawabi? Shi Bahaushe ne asalin shi, mutumin garin Hadeja, amma an haife su ne su a Makka. Sai ga a gaban shi, saboda kawai na yi turanci, ga Laraba suna makyarkyata. Wannan sai ya ga ashe shi da ya iya turancin nan, shi da yake ɗan gari, ashe zai fi daraja tun daga bako yau yau ɗin nan. Sai ce na so zai biyo ne ya zo ya shiga makaranta ya koyi turanci. Dalilin da ya sa na kawo shi kenan. Na ce to ga makaranta nan, dattijo professor nan a yayi ta Amir. Aka zo na kai shi har wurin professor nan, wannan abin nan, ku tuna min sunan professor nan mai Amir, professor Shafi'u. Na kai shi har wurin shi, ya karɓe shi hannu biyu. Nan take aka ba shi admission, aka zo aka fara karatu. Na zo na kawo mishi matasa 'yan boko, na ce su rinka mishi lesson, suna ƙara koya mishi turanci. Lokacin da ya ce yana so ya zo ya karatu, uban shi mai kuɗi ne a cikin ainihin garin Makka, Bahaushe ne. Muka je muka zauna har uwar ɗakan mahaifin shi, muka je muka zauna. Ya ce to wane ya ce yana so zai bi ka Najeriya ya karatu, babu matsala? Na ce babu wata matsala. Ya ce to kamar miliyan nawa za a kashe? Na ce a'a, ai abin ba mai tsanani ba ne, kawai ya dan samu dan abin da zai ci abinci da gidan haya, shikenan zai karatun shi, ba wani abu ne a Najeriya. Saboda mutumin Saudi Arabia da magana kuɗin makaranta a Najeriya ba sai ya yi wani lissafi ba. Saboda haka aka zo, professor nan kuma ya karɓe mu hannu biyu, ya mutunta mu, aka zo aka fara karatu. Ya ce to wace sana'a zai? Na ce mishi ni gaskiya ido na bai buɗe da wata sana'a nan Zaria ba, don ido na bai buɗe da sana'a a Zaria ba. Amma ni shawarar nake gani, ka gina makaranta, ita ce za ta taimake ka. Sai ce to makaranta in ya gina, in ya zo ya tashi zai tafi fa? Na ce sai ni in siya ko kuma wani ya siya, makaranta ba za ta yi matsala ba. Jama'a, kun ji yadda abin ya faru. Shine aka samu aka yi masallaci a ɗan gefe haka. Sai zama masallacin awaki ne ke shiga, Abubuwa shine kawai na zo na sa karatu ne ranar Alhamis da Juma'a ne mata, Asabar da Lahadi kuma maza. Shikenan fa, wai shine sun je sun gaya mishi. Na ce yanzu dai karatu da ake shine ya tayar maka da hankali? Ya ce eh. Na ce har abada ba za a kuma ba. Shikenan, ranka ya yi daɗi. Sai na tashi. Shine na shigo gidana, na yi fakin da motar nan ta CRV nan, sai na ga a yoni da nake da wannan filin. Shine sai na ce to shikenan, a zo a sassaƙa mana rumfar kwano. Muka zo, kun ji dalilin tayar da rumfar kwano kenan a nan cikin gidana, cewa a zo a yi karatu. Wannan fa shine ya ja su waɗannan zindiƙan da suka je suka ziga shi, suka yi amfani da cewa yaro ne bai ƙware ba. Sai kuma wai sai suka sake tafiya, su ne suka tafi wurin SSS. Albani ya yi masallaci cikin gidan shi. Ina cikin gidan kawai shikenan SSS sun taho tun daga Kaduna, an zo da bindigogi, duk an kewaye gidan, wai sun ce wai akwai makamai a gidan. Shi na fito sai na ce to sai ku yi layi in caje ku, sai ku shiga ku ɗibo. Ya na san dawan garin. Suka kunyata, suka haka makirci iri-iri jama'a, makirci iri-iri. Shi yasa kai da kake ganin makaranta ta kafu, baka san makircin da muka yi fama da shi nasu. To shine fa har aka kawo yadda aka kawo yanzu. Wai kuma yanzu ne wani zindiki ɗan iska wai zai zo ya same ni ya ce to wannan makaranta da yake tamu ce a unguwarmu. Na ce a makaranta ni kaɗai tawa ce ta Albani, kuma ta 'yan salafiya. Ta 'yan salafiya ce, ta 'yan salafiya ce. Shikenan, yanzu shi sai na rabu da shi da su. Ba dai Najeriya ba ce? Da suka gane tukarin ne suka ja shi a jika, suka je suka saka shi cikin wani rikicin kuɗi. Ran nan sai suka yi yunkurin za su ɗaure shi, sai kuma gashi ya zo gidana a guje, wai ni ne yayan shi, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, mutanen nan za su ci mutuncin shi. Na ce a'a, ba ruwa na, ai sun fi ka, ka fi kusa da su, sun fi ka kusa da ni. Shine tun da ya samu zakara ya bashi sa'a ya gaba. Ga masallacin na ya ba wasu sun gyara, ga makarantar na ya sa ta a kasuwa. Mu 'yan salafiya ga tamu mun yi, shikenan. Ba sai a kira waɗanda za su yi su kuma su siya ba. Sun kasa kawo mishi mutum ɗaya wanda zai siya. Duk wanda za su kawo mai sai su yaudare shi. Dole yana ji yana gani. Ga bashi sun bashi da shi na miliyoyin kuɗi. An je an rubuta a wurin Professor Ibrahim Ahmad Aliyu. Ku tambayi Professor Ibrahim Ahmad Aliyu, shine shaidar. An je an rubuta suna bin shi bashi. Don haka sai dai zo garin a ɓoye, ya gudu a ɓoye. In dai kai ɗan bana bakwai ne, to sai wawaye sun buga kanka, sun yi amfani da kai kuma sun cutar da kai. Kwarai da gaske. Shi yasa kullum za ku ga na ba da muhimmanci game da haskakawa matasa game da makirce-makircen makiya. Kai za a cutar, mu ba za a cutar da mu ba insha Allahu, saboda Allah ya ga farar niyyarmu. Na ɗaya kenan. Na biyu, gogewa a fagen da'awa ta sa abubuwan da kai za a iya shirya maka, mun waye gari mu mun zama kamar tsohon zabo ne a fagen da'awa. Tsohon zabo duk inda ka jefa mishi tsakuwa, sai ga daga nesa yana hangenta. Wannan ba dawa ba ce. Sai ya tashi ya rabu da kai kawai da nesa. Ina fata an gane. Wannan shine jama'a. Saboda haka lokacin, wallahi jama'a, OC na SSS lokacin mun tashi karatu ya bugo min waya. Malam, an ce ka buɗe masallaci, ana ta rigima anguwa, ana ta go-slow. Sai na ce ka ce Allah ya tsine wa uwan maƙaryaci. Ce a goma malamai kuna zagi ne? Na ce har Allah yana zagi. Karanta Qur'ani mana, akwai zagin da Allah ya zagi kafirai da yawa da fasikai da sauransu. Duk na baku waɗannan labaran. Me yasa nake gaya muku waɗannan labaran? Saboda kai kana ganin mu yanzu muna karatu ne nan.
Amma ba irin makircin da basu ba. Yau sai da na kawo irin wannan da safe a karatunmu. Kai kana ganin mu ahlus sunna ne, muna zaune a Najeriya lafiya yanzu ko? Ka je ka binciki iyayen can namu da malamanmu, su ainihin Abubakar Gumi, su Bawo Mai Shinkafa, su Sama'il Idris, wanne bala'i ne ba su fuskanta ba, wanne ɗauri ne, wanne zalunci, wacce kora ce ba, sannan da a wasu sunna ta kawo yanzu. To kuma sai mu muna kyamar wai mu bayyana mu ahlus sunna ne, mu mu ji kyamar cewa mu 'yan salafiya ne. Dan me? Abin da a kan shi aka ƙi jininmu, aka wulaƙanta mu, aka tozarta mu, aka yi mana diccin mutunci. Da gidajen karuwai na zo na gina a anguwar, kana ji ba sarauta za a bani ba? Wallahi sarauta za a bani. Wallahi sai a bani, ni ne dan fagacin gaskiya. Allah, kana wasa ne kai, wallahi kuwa. Shine su addini ne ba su so ya rayu. To kuma matsalar shine, duk lokacin da ka ce za ka yi faɗa da addini, kaga irin wancan ciwo na basir na tsutsotsin dubura da ya kama wancan zindiƙin, irin shi ne galibi yake kama masu faɗa da addini a ƙarshen rayuwarsu. Suna mutuwa cikin takaici ne da baƙin ciki. Abin da ba sa so ya faru shine yake faruwa. Ko kun fahimta, jama'a? Saboda haka malaman ahlus sunna dole ne ku tsaya akan gaskiya. Duk wata kaucewa ba.